Laifina Ne, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahi Fatima, idan kika ƙara yi min maganar wannan family ɗin, ranki idan ya yi dubu sai ya ɓaci. Lallai ke baki da zuciya. Mutumin da ya yi mana gori shine har kike cewa mu je gidan shi? Dukar da kaina na yi ƙasa ina sauraron faɗan Dr. Sagir. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Ni kuwa da na ga faɗan ba na ƙarewa ba ne, sai na sa kuka. Maimakon ya sassauta faɗan saboda kukan da nake yi, sai na ji faɗan ya ƙaru, har da faɗin, "Ni daman ba na gajiya da kuka. Maybe daɗin kukan nake ji," har da cewa ya yi, "To idan kukan nake son yi, in bari ya yi fakin gefe ya fita cikin motar, idan na gama kukan nawa sai ya dawo." Ni kam ban ce mashi komai ba, sai ma ci gaba da na yi da kukana. Shi kuwa Dr. Sagir haushi ya cika shi. Sai na ga ya sauka kan titi ya yi fakin, sai ya kalle ni ya ce, "Zan fita, idan kin gama kukan naki sai ki kira ni a waya." Yana gama faɗin hakan sai na ga ya buɗe murfin mota ya fita. Ni kuwa ganin ya fita ne ya sa ni saurin buɗe murfin motar, amma sai na ji shi a datse. Hakan ya tabbatar min da motar a kulle take. Jinginawa na yi da kujerar motar, ina tunanin rayuwata, abubuwan da suka faru da ni, ko ma in ce suke kan faruwa da ni. Limshe idanuna na yi, na tuna, da yanzu inda Dr. Sagir bai keta min haddina ba, da yanzu ina can tare da mamanmu tana bani kulawa. Hawaye na ji sun cika min idanu da na tuna lokacin da Dr. Sagir yake keta min mutuncina. Babu tausayi a tare da shi. Cikin raina na yi Allah wadai da rayuwar da muke yi ni da Dr. Sagir. Yanzu abin tunanina, shin ina za mu je? Na san dai ba gidanmu za mu je ba, kuma ba gidansu za mu je ba. To ina za mu je? A gaskiya har cikin raina ina tsoron bin Dr. Sagir, kasancewar shi ba mai haƙuri ba ne a duk lokacin da sha'awar shi ta taso. Dafa kaina na yi, har a raina ina tsoron Dr. Sagir saboda yana da zafi over. Ba ma wannan ba, ni a yanzu bana son kasancewa daga ni sai shi. Bana son mu tsaya mu biyu, saboda ko ya ce ba zai min komai ba, wallahi sai ya yi. Saboda na san waye Dr. Sagir, cikin shi da wajen shi. Na san abin da yake iyawa, na san abin da baya iyawa. Tabbas, Dr. Sagir ba shi da haƙuri ko kaɗan. Idan muka haɗu daga ni sai shi, shi kanshi ya taɓa faɗa min, yakan nemi haƙurin shi ya rasa idan muna tare. Ban ƙarasa tunanina ba, na ji Dr. Sagir ya buɗe murfin mota ya shigo, tare da faɗin, "Na san yanzu ai kin isa gama kukan naki. Don haka, yanzu ki ɗauki Maltina ki sha." Sai a lokacin na lura da kayan da ya shigo da su. Maltina ce da madara, da kwaf. Sai na ga ya ɓalla murfin Maltinan ya bani, sannan ya buɗe madara ya haɗe su duka a cikin kwaf ɗin. Sannan ya bani yana cewa, "Yanzun nan nake son ki shanye su tas." Kallon shi na yi na ce, "Doctor, wai yanzu ina za mu je?" Tayar da motar ya yi tare da faɗin, "Duk inda Allah ya ce, amma ina tunanin Funtuwa za mu je, mu kama ɗaki. Kin ga ko wata ɗaya sai mu yi." Nan take na ji jikina ya fara rawa. Ganin ya bi hanya kuma ya yi maganar babu alamun wasa a tare da shi. Cikin ruɗewa na ce, "Gaskiya ba zan bi ka hotel ba. Ai ka san haramun ne kaɗaicewa tsakanin namiji da mace. Kuma kai duk inda muka kaɗaice sai ka yi sex da ni. Don haka ni ba zan je ba." Kallo na ya yi cikin ɗaurewar fuska ya ce, "Ai ke kika koya min yin sex da ke. Me yasa ba na yi da sauran mata sai ke?" Ya faɗa yana kallo na. Raina kuwa ya ɓaci, saboda duk da ina da ƙarancin shekaru, amma na san Dr. Sagir baƙar magana ce ya faɗa min. A fili kuwa da ƙarfi na furta cewa, "Ka sauke ni, ba zan je ba." Hannuna ya taɓa ya ce, "Na ji, ba za mu je Funtuwa ba. Amma ki faɗa min, ina kike son mu je yanzu?" Tunani na shiga yi ko zan samu gurin zuwa, amma na kasa tuna ko ina. Cikin sarƙewar murya na ce, "Ni ma ban san inda zan je ba." Daga kafaɗun shi yayi yana faɗin, "Kin ga kuwa.
Yanzu ba ki da bakin magana saboda baki san wajen zuwa ba. Kallon shi na yi, na ga ya ci gaba da tafiya, sai na ce, amma dai bana son mu je hotel gaskiya, ba zan ƙara kwana da kai a ɗaki ɗaya ba. Ji na yi ya ce, hakan ma ya yi daidai. Zan iya kama ɗaki, kowa sai ya kwana ɗakin shi, kin yarda? Ni kam har yanzu ban gamsu ba, don haka na ce, don Allah mu canza wajen zuwa, bana son zuwa hotel. Ni fa a tunanina duk wanda ya je hotel wallahi kallon ɗan iska za a yi mai, kuma ko da ba iskancin ka je yi ba. Don haka mu canza wajen zuwa. Gani na yi Dr. Sagir ya ƙara ɗaura fuska, da alama magana ta bata yi mishi daɗi ba. Sai na ga ya koma gefen titi ya yi fakin ɗin motar shi. Sai ya juyo ya kalle ni, ya riƙo hannuwana duka biyun, ya tsira min idanu ya ce, Tima na, ki yarda da ni. Wallahi idan muka je hotel ɗaki biyu zan kama, ke ɗaya ni ɗaya. Sannan kar ki manta, kin yi miscarriage jiya, kuma na san har yanzu kina cikin jini. To haka kawai dan ina tsohon hariji sai in yi sex da ke? Ai ni baki sani ba, wallahi ina ƙyanƙyamin jinin nan. Don haka abinci kawai zan iya ci da ke, amma maganar sex ki ajiye shi a gefe. Kallon shi na yi ina son yarda da maganar shi, don haka na ce, to ai ni hotel ne bana son zuwa, amma mu je wani gurin. Cikin ɗaga murya ya ce, ke bana son wulaƙanci da ɓata lokaci ba. Ta ya za a yi ki tsaya kina ja da maganata? Ko ni sa'anki ne? Aƙalla na kusan ninka shekarunki, don haka bana son gardama. Ƙasa na yi da kaina cikin dashewar murya na ce, me zai hana mu je wani gari ka siyi gida sai mu zauna? Dariya na ga yayi ya ce, wannan sai an ɗaura mana aure sannan. Yana gama faɗin hakan sai na ga ya ja motar da ƙarfin tsiya ya hau titi. Sai gudu yake yi a titi. Ni kam jikina ya yi sanyi, na yi lamo a kujera. Sai na ga ya riƙe hannuna ya ce, Fatima, jikin ne? Kai na ɗaga mishi tare da faɗin, jikina da sauƙi, amma ni bana son kana riƙe min hannu haka, ka san fa ba a ɗaura mana aure ba. Ƙara riƙe hannun nawa yayi gam ya ce, Tima na, hannunki da laushi, bana son in daina riƙawa. Ƙwace hannuna na yi da ƙarfi ina faɗin, gaskiya ba zan ƙara yarda ka riƙe min hannu ba. Kallo na yayi ya ce, Fatima, bana son kina hana ni taɓa jikinki. Don haka mu je yanzu ko masallaci ne a ɗaura mana aure. Na zo da sadaki. Kallon shi na yi raina a ɓace, saboda na san Dr. Sagir yana so na ne saboda jikina. Na san yana so na ne saboda ya kwanta da ni. Hawaye na ji sun cika min idanu, saboda na tuna cewa ina da gata. Amma yanzu sharrin zina ta maida ni marar gata. Sai yanda ɗa namiji ya yi da ni, idan na ce ma ba zan bi shi ba, to ina za ni? Gashi kuma na bi shi, amma yana yin yanda ya ga dama da ni. Sai ka ce ubana? Kallon fuskar shi na yi, sai na ga babu wasa a cikin maganar shi. Ni ma na gaji da wannan yawan iskancin da muke yi, kuma ina jin tsoron ya danne ni ya yi min fyaɗe. Kaɗan daga cikin aikin Dr. Sagir kenan. Don haka na ce, ka manta har yanzu jini bai tsaya ba? Ka bari sai jinin ya tsaya sai mu yi auren. Ji na yi yana faɗin, alhamdulillah. Fatima, na ji daɗin amincewarki. Kin ga idan aka ɗaura auren ba ki da damar hana ni jikinki wallahi. Hawayen da nake maƙalewa ne suka zubo min. Tabbas, Dr. Sagir jikina kawai yake so. A yanayin maganar shi na gane. Wallahi da a ce ni cikakkiyar budurwa ce da ba zan aure shi ba. Amma tunanin da na yi, tunda shi ya lalata min rayuwa, gara in je gare shi, saboda ba ni da wajen zuwa in ba wajen shi ba. Kuma idan na auri wani ba shi ba, ba ni da amsar da zan ba wa mijina ta budurcina. Shi kam Dr. Sagir murna kawai yake yi, har da faɗin me nake so ya siya min na gift ɗin amincewar da na yi da shi. Ni kam ban ce mashi komai ba, amma tambayar da na yi mishi ita ce, ina za a ɗaura auren namu? Sai ya ce kar in damu, wannan duk mai sauƙi ne.
Shi da kanshi zai je wajen dangin babana. Da sauri na ce, "A'a, kar ka je wajen dangin baba, saboda mama ta ce idan na je ba ta yafe min ba." Cikin ɗoki ya ce, "Kar ki damu, ki yi min kwatance, ni zan je," in ji Dr. Sagir. Ni kam kafewa na yi na ce ba zan je ba, kuma ba zan yi mishi kwatancen ba, saboda idan mama ta ji labarin na yi aure ba za ta ji daɗi ba. Dr. Sagir ya kalle ni tare da ɓata rai ya ce, "Fatima, idan har da gaske kike kina son aurena, to zan aika mutane gidanku wajen mama a sanar da ita. Kin ga sai mu ji abin da za ta ce." Ni kuwa cewa na yi, wallahi ban yarda a je wajen mama ba, kawai a ƙyale ta. Shi kuwa cewa ya yi, dole sai mun je ƙauyen da babanmu yake, saboda a samu shaidu, har da cewa ya yi, wai kar a ganni da ciki a yi tunanin ɗan banza ne. Ni kam Dr. Sagir ya matsa min, dole sai mun je gidan dangin babanmu. Tun ina yi mishi musu har na yarda. Daga ƙarshe ma cewa ya yi mun fasa zuwa Funtuwa, wajen dangin babanmu za mu je, kuma a can zan zauna, amma da sharaɗin ina gama period za a ɗaura aurenmu ya wuce da ni. Haka Dr. Sagir ya juya kan mota daga Funtuwa zuwa ƙauyen da babanmu yake. Ni kuwa gabana sai faɗuwa yake yi. Ina tuna lokacin rayuwarsu. Tun lokacin da babanmu ya rasu, ba su taɓa zuwa gidanmu da sunan su ga wani hali muke ciki ba. Sannan ba su taɓa kawo ko da lokar masara sun ce mu dafa mu ci ba. A taƙaice dai, ba su ba mu kulawa a matsayinsu na dangin uba ba. Amma lokacin da babanmu yana raye, ba a sati 2 sai sun zo, saboda yana ba su kuɗi. Amma tun da ya rasu suka kama gabansu. Amma duk da haka, lokaci-lokaci muna kai masu ziyara, ni da mamanmu da ƙannena. Haka muka ci gaba da tafiya, ni da Dr. Sagir. A raina kuwa ina tuna maganganun mamanmu da ta ce idan na je ba ta yafe min ba. Hankalina kuwa ya tashi sosai. Amma babu yanda zan yi, tunda Dr. Sagir ya ce dole sai mun je. Kuka wiwi nake yi cikin mota, ba don komai ba, sai don maganar mamanmu da ta ce idan na je ba ta yafe min ba. Cikin raina kuwa sai na ji na tsani tafiyar, saboda ba zan yarda laifi biyu ya hau kaina ba. Shi kam Dr. Sagir ko kula ni bai yi ba. Haka ya ci gaba da tafiyar shi, gashi ina kukan, amma ko kallo na bai yi ba. A cewar shi, daɗin kukan nake ji. Cikin kuka nake cewa, ni wallahi na fasa zuwa. Na yarda mu je Funtuwa ɗin, amma ba zan je wajen dangin babanmu ba. Ran Dr. Sagir ya ɓaci, cikin ɓacin rai ya ce, "Wallahi yarinyar nan, ke 'yar rainin hankali ce. Duk inda kika ce mu je sai mun yi nisa, sai ki ce kin fasa. To wannan karon baki isa ba, dole sai kin je." Kaina nake girgizawa cikin kuka na ce, "Wallahi ni kuma ba zan je ba, sai dai ka kai ni duk inda za ka kai ni, don wallahi ba zan nuna maka hanya ba." Dr. Sagir ba ƙaramin haushi ya ji ba, har da cewa ya yi, don kar a ɗaura mana aure ne ya sa ban faɗa mishi inda dangin babana suke ba. Ni kam ban ce komai ba, saboda ina tuna masifar da za ta riske ni idan na je gidan. Haka Dr. Sagir ya koma juya motarsa, ba don ranshi ya so ba. Ya riƙe min kunne yana faɗin, "Wannan kunnen naki baya jin magana. Wallahi zan yi maganinki." Ni kam riƙe mishi hannu na yi ina faɗin, "Wallahi da zafi, don Allah ka sake min kunne." Shi kuwa sai ƙara murɗe kunnen yake yi. Cikin garin Gusau muka dawo, mun rasa wajen zuwa. Shi kuwa Dad sai kiran Dr. Sagir yake yi amma ya ƙi ɗagawa. Tunda muka baro asibiti yake kiran shi, amma ya ƙi ɗagawa. Ko yanzu ma Dad ɗin shi ne yake kiran shi, amma ba shi da niyyar ɗagawa. Ni kuwa sai na ji ina ma a ce ni ce mamana take kira. Wallahi da tuni na ɗaga. Muna cikin tafiya har mun shigo Gusau, sai na ga Dr. Sagir ya kai mu kasuwa, nan inda ake sai da katifa, sai na ga ya fita. Suna magana da wani, nan take na ga ya ciro kuɗi ya bashi. Ashe wai katifa ce Dr. Sagir ya siya, sai na ga ya ɗora ma mai napep kan saman napep ɗin ya ce, "Ka biyo mu." To masu sauraro.
Bari mu dakata a nan.